Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za ku saurari shehinmu Sheikh Alhaji Ibrahim Ibn Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, inda yake cikin wasu bayanai na ƙarin ilimi akan abubuwan da suka jawo taɓarɓarewa da rarrabuwar kai cikin musulunci da kuma ɗariƙar Tijjaniya. So ba tare da na cika ku da ɓata lokaci ba, za ku ji daga bakin Shehu Maulanmu, wanda kuma insha Allahu rabbi duk wanda ya saurara zai amfana, zai kuma ƙaru da abin da bai tunani ba, saboda Shehu lalle ya yi matuƙar bayani. Wannan bayanin nashi kuma ya kasance kamar five alive ne, ilimin ne da kuma wasu hangen nesa da Alhaji ya yi gabatar. Amma dai za ku dai ku saurara daga bakin ku, kuma insha Allahu rabbi za a amfana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da mana like da subscribe da mun ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu daga Halara Media TV. Fatan za a yi sauraro lafiya.
Da yanzu ai gashi nan malamai za ka ji wani an ce akwai mazhabobi, kowane da mazhabar shi, amma haka duk abu ɗaya ne. Wannan ya sauwaƙe, kowa ya kawo irin nashi, kowa ya yi irin yadda ya fitar da shi, wannan ya zafafa. To haka in ka zo duk komai dai, to ba samu damar shiga musulmi ba sai da aka samu wannan bambanci, aka wato tafriqi fahimtar, wato tafriq fahimtar ya fara bayyana.
Dama ya zo kan tambaya ta gaba da nake so mu Allah gafarta malam, mene ne kake ganin ya jawo a halin da ake ciki yanzu wasu ke ganin kamar kan musulmi ba haɗe yake ba a Najeriya?
To wallahi in za a gaya wa jama'a gaskiya, wato fahimtoci ne suka zo daban wanda ba na ƙasar nan ba ne. Duk wanda ya rayu, wanda ya san cewa kamar 70s kamun a zo na ta 75 sauran nan, lokacin da karatun yake tafiya daidan shi, ko ina ka je, ai misali kamar ɗari ko ina ka je zaka samu suna abunsu, amma yadda na gaya maka abun nan ɗaya ne. To sai aka samu waɗansu fahimtoci suka shigo. Mutum ya zo ya ga mutum yana sallah, ya ce masa kafiri, ya ce masa mushriki, ya ce masa bid'a, ya ce masa, misali ake faɗa. Akan wata fahimta kawai sai mutum aka kawo wata fahimta. Babban abin da ya kawo mana wannan shine wannan mutanen da aka fara zuwa ana rarraba kan musulmi, ba a sallah tare. Da hatta kiristoci na ji ibada ne gaba ma iri ɗaya da su wanda yake 70. Amma in a unguwan akwai kirista zamanin ka, zamanin da wanda suka shekara irin namu zai gama abokan mu su kiristoci da su muke komai, har kwana muke tare da su a gidajenmu. In za a yi suna za ga sun zo sun zauna. Ta kai ma kiristan Najeriya in aka yi suna a gidan shi ya kira musulmi, shi zai masa yanka. Don me? Don ya san cewa musulmi in shi ya yanka za a ci. Sun sanin zumunci fa malam. Duk abun nan tare ake, amma tun da aka fara wannan aka zo aka samu mutane waɗansu aka fara karantarwa irin ta kafircewa, mushrikanci, wani wanda duk babu shi. Ina gaya wa mutane da irin mu mutanen Bauchi, kamar shehi namu, akwai lokaci da yake tashi mu zo Jos. In mun zo Jos tare da shi, to a nan ne za a ba mu mota mu shiga wannan sullan dan fancin yalwan can dan ka gane. In muka je can garuruwan, duk yawancin shugabannin garuruwan kiristoci ne. Kamar in mun je Fancin suna da wata makaranta ta kiristoci malaman su. To duk shi ya gama wa'azi ran Juma'a, za su zo wajen sa ran Asabar. Kiristocin manyan malaman garin gaba ɗaya. A zo ana magana akan addinin musulunci tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Isa. Ka gane kenan akwai fahimta. In za mu tafi su ɗauki wani garin a ba mu abarba, wani garin a ba mu. Ana zaman lafiya tsakaninmu da kowa. Musulman tsakaninsu ba wani fahimta ce ba mai yawa ba, bata wuce wannan abu na wanda ba ma ba na irin wannan da muke ciki na zamani, na kafirce kafirce da wane ne wane ne da waɗansu hujjoji. To gaskiya in za a faɗi gaskiya, abin da ya fara kawo mana matsala a ƙasar nan, karatun da aka fara samu sabbi da suka shigo al'umma. Wannan kuma ba abu ne, ba abin da ya kai shi saboda wannan rabe-raben nan da aka kawo ya faro daga wannan fahimtar ne. Saboda haka dole dole a zauna. Yanzu misali, Zo an zauna, mutane sun, mutum ya dawo ko daga makaranta, daga zuwa ya zo anguwansu ya fara zagin baban shi cewa ai witi a malaman anguwansu ya canja nasa masallaci. Irin wani lokaci aka yi ta zage zagen bayan Allah. Kaji mutane an fito ana zage Shehu Dan Gudu, Shehu Abdulkadir, Shehu Man, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, misali irin wannan, wanda bayan Allah ne, wanda suka gama rayuwarsu saboda Allah, suka haɗa mutane saboda Allah, suka yi jihadi, suka kwato wannan Islam, suka zo suka tabbatar da shi a cikin magu da cikin waɗanda ba musu, suka fahimtar da su. Wani waje yaƙi a wani waje don a fahimtar da su, misali irin wannan. Amma yau an tsayi gari kawai mutum don ya karanta wani littafi ya zo ya ce wannan ba su yi aikin addini ba. To waye zai aikin addini fi sabilillah? In dai irin wannan bayan Allah, in dai Allah yana da bayan shi gaskiya, in dai Allah yana da bayi an sani, to ba za a zo a ce kuma waɗannan mutanen wai sun to wani musulunci za a kawo mana? Ka gane ba waɗannan mutane ba sun wallafa littattafai tun ba wuta, tun ba a ci balbal ɗin da irin abubuwan da malami ya yi mujalladi 100, ya yi mujalladi kaza saboda addini.
Sun sha wahala don
An sha saboda addinin. Amma kuma yau an waye gari ka wai mushrik ko shi kake. Mutum ya gama yana harkarsa ta zikiri, kyakkyawan zuciyar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaki, da aka je yaki, sai Usama sai kashe wani yana cewa la ilaha illallah. Sai aka ce Rasulullah kun dawo, an dawo, amma sai dai Usama ba akwai wani wanda yake cewa la ilaha illallah ya bi shi ya kashe shi. Annabi ce Usama a kira mun ka kira Usama, zaka kashe mutum ya ce la ilaha illallah? Allah ya Rasulullah, ai wallahi bai faɗi la ilaha illallah sai dan tsoro. Annabi ce eh, ka fasa zuciyan shi, ka ga dan tsoro ya ce la ilaha illallah. Annabi ka annabi yana ce annabi astaghfir ya rasul, annabi ce ya zan yi da la ilaha illallah shi? Saboda baka fasa zuciyar shi kaga don me ya faɗe ta, tun da ya ce la ilaha illallah kai ya gama da kai. To kaga wannan bai sai da Allah ya saukar da ayoyin Qur'ani man qatala ta'amidan, Allah ya saukar da wannan ayoyi na Qur'ani yanda to ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Afan ba sahabi ko wanda ya jadi har ma ya je jihadi ne ba, ya bi wani kawai ya kace masa la ilaha illallah, amma annabi ya ce sai da Allah ya saukar da wannan ayar sannan Allah ya faɗi hukuncin da za a yi. To zuwa ga wannan fahimtoci ya kamata a yi haƙuri. To shi ne duk wannan musibin da muka ce mana. Yace ko gwamnati ce kada kike fara da ministocinta, ya ce ba za a zauna lafiya ba. Amma ya zo kana zagin bayin Allah, kai kuma baka yi aikin mutanen Allah ba, kai me kai ba karanta akwai kai a littafi. Su jihadi suka yi ijtihad, suka binciko, suka haɗa ayoyi, suka tafi da littattafan su. Kai kuma kawai ka zo kai ka zo ka zauna kawai suka karanta littafi sai ka ce a wani fahimta. Ai baka kai matsayin wanda zai yi taklidi, wanda za a yi taklidi shi ma kai shi ma tukunna.
Na'am. To Allah gafarta malam, menene illar wannan rashin haɗin kan tsakanin musulmi? Wani illoli haka
A ga illa muna gani duniya gaba ɗaya Allah ce. Ga illa yanzu ka duba abin da yake faruwa mutane a Palestine, an kashe musulmi yara da mata sama da dubu kusan 100 ake magana. Waye magana? Babu da babu ƙarfi, Islam duk ya tafi, ƙarfin da za a yi magana babu. Masu kiran musuluncin yawanci a bakin ba ainihin musulmai masu ainihin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam za su ba da jinin su saboda Allah. Saboda Allah zan ba su ba da addinin Allah. Duk abun ana yi ne yawanci ba su yi wannan abu saboda son zuciya, saboda wani abun su. Amma hakika rabe-raben kai babu abin da ya kai shi, shine ya lalata duk wannan rayuwar ma gaba ɗaya. Ko kabilanci ne, wannan kabila ta ware, wannan kabila ta ware, ana cikin bala'i. Amma in za a haɗa kai, haka Ubangiji ya faɗa. Saboda in muka haɗa kanmu duk abin da muke so Allah zai kawo. In muka raba kanmu to kuma shiga kaji abin da ya faɗa a wancan aya din. Wa tafshalu wa tazabari wa taqullah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai. Wancan ma shahada da taqullaha. In ka zo can za ka je a ƙarshe ne ya zo wajen wa tasmu biya da farko a ji tsoron Allah. Insha Allah Allah ya taimake mu. Lalle illar rabuwan kan musulunci babban bala'i. Hakika muna kira ga ƴan uwa musulmi dan Allah dan Annabi. Mu haƙuri da duk abin da ya